Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na bakwai, na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shirya Usman ke karantar da ku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Boka Hatsarano ya rubuta takarda ya ce daga sarkin bokaye Hatsarano zuwa sarkin ƙasar Saiham, Sarki Hammaru bin Jamal, na sauka a bakin ƙofar birninka na kudu. Lallai ka sani ba a sarki biyu a gari, saboda haka ina umartanka kai da ɗaukacin jama'arka da ku fito ku tarbe ni gami da yi min mubaya'a, domin ina buƙatan karaganka, jama'anka, dakarunka da kuma dukiyarka. Ya ƙare maganarsa da cewa lallai ka miƙa wuya domin ceton rayuwar jama'arka maza da mata, yara da tsofaffi daga kaifin takubbanmu. Ya ba Salbila wasiƙar ta kai fadan Sarki Hammaru ibn Jamal Tankari. Lokacin da Salbila ta isa fada, ta yi gaisuwa ga Sarki Hammaru, sannan ta miƙa masa wasiƙa. Ko da magatakarda ya karanta wannan takarda, sai Sarki Hammaru ya kwarara ihu ya miƙe inda dakaru sama da 10,000 suka zare takubba suka ritsa jaruma Salbila. Sarki Hammaru ya daka min tsawa ce, a'a, ku ƙyale ta, lallai ɗan aike ba shi da laifi. Ya kalli Salbila ya ce, ‘'yan mata, ki je ki gaya ma shugabanki ya shirya shirin fuskantar mutuwa, domin ina rantsuwa da jama'ata ɗayanku ba zai rayu ba, ku da dawakanku. Salbila ta yi murmushi ta juya ta koma ga Sarki Hatsaranu ta shaida masa saƙon Sarki Hammaru bin Jamal. Ko da ya ji kuraren Sarki Hammaru sai ya murmushi ya ce, da kyau, lallai mutuwa za ta karakaina a wannan yanki, da yawa za su rasa iyalansu, wasu mata za su rasa, wasu ko za su rasa mazajensu, haka kuma abokai za su yi rashin abokai. Ya ɗaga murya ya ce, lallai za a mutu. Gari ya waye, duhu ya yaye, haske ya ratsa ko'ina. Sarki Hatsaranu da Sarki Nawaf da Sadauki Sawwam da jaruma Salbila suna karyawa daga gasasshen naman barewa suna korawa da ruwan zuma. Sai suka ji wani ƙara mai barazanar kashe dodon kunne, da sauri suka miƙe. Horoho, ai tamkar dama ana jiran miƙewarsu ne, sai ƙatuwar ƙofar birnin Saiham ta buɗe. Tsawon daƙiƙa 10 babu alamar fitowar wani mahaluki danƙari. Can sai suka ji ƙaran tahowar dawakai marasa adadi gami da ihun mazaje. Kayya! Ai sai ga gayyar dakarun ƙasar Saiham suka riƙa tuttuɗowa suna fitowa jeri-jeri tamkar jerin gwano, suka riƙa yin sahu-sahu mara adadi. Kai tsananin yawan dakarun nan sai da suka ɗauki tsawon sa'a 3 cir suna fitowa a cikin birnin Saiham, suna jere sahu mara adadi. Ga su nan yam kamar kuɗan zuma. Bayan gama fitowarsu sai Sarki Hammaru ya fito, wani jibgegen basamudan ƙato ne mai ƙirar mutanen farko. Yana bisa kan wani toron giwa, wasu furɗa-furɗan mazaje bisa maka-makan dawakai su 360 suna rufa mar baya. Ko da Sarki Hammaru bin Jamal ya tsayu a gaban tawagarsa ya kalle su ya ga yawansu, sai ya mai da kallonsa ga abokan gaba inda ya gansu su huɗu, sai tsananin mamaki ya kama shi. Tabbas yana jin labarin Sarki Hatsaranu da hatsabibancinsa, to amma raini ne a ce ya tunkari birnin Saiham da yaƙi ba tare da wani cikakken shiri ba. Sai ya kama babbaka dariya har yana tsalle a bisa giwarsa. A ƙarshe ya ɗaure fuska gami da daka ma Sarki Hatsaranu tsawa yana cewa, kai tsinanne, kai wawa, shin ka yi hauka ne ko ko ka gaji da rayuwar duniya ce za ka tunkare ni da yaƙi ba a cikakken shiri ba? Jin haka Sarki Hatsaranu ya bushe da dariya, a ƙarshe ya daka ma Sarki Hammaru tsawa ya ce, kai wawan sarki, lallai ka sani ba yawan dakaru ne ke kawo galaba a yaƙi ba, a'a, kawai juriya da tsananin naci shine sirrin galabar yaƙi. Ya ɗaga murya ya ce, ka zo da tawagar mazaje ta miliyan 5, ni kuma na zo da ta jarumai uku kacal, amma kuma ni ne mai nasara a wannan yaƙi. Jin waɗannan kausasan kalamai na Sarki Hatsaranu ya sa Sarki Hammaru murmushi ya ce, da kyau, lallai na jinjina maka kuma na ji daɗin kalamanka. Ya yi ma dakarunsa tsawa ya ce, kai mazaje, ku saro min kan duk wanda ya ɗaga makaminsa a kanku danƙari.
Wani yanki na dakarun Sarki Hammaru ya yanke, aƙalla yawansu ya kai 10,000, suka yi ihu gami da kururuwa suka shiga da'irar filin yaƙi. Sarki Haɗaranu ya kalli Sadauki Nawaf, kawai sai ya zare takobinsa ya girgiza ta, sannan ya sari iska, ya kwarara ihu ya fita a guje ya tunkari dakaru 10,000, su ma suka tunkaro shi a guje, ƙura na tashi suna rabka ihu danƙari. Maza suke maganin maza, kuma tabbas fitina a kwance take, mai taso ta tsinanne ne, domin sai da ya rage bai fi taku 7 ba su haɗu, sai Sadauki Nawaf ya yi wani ihu ya daka tsalle tamkar damisa ta kai kora, haka ya dira tsakiyar maƙiya. Ho ho, fashi ɓannan aiki. Lokacin da aka yi taho mu gama tsakanin Sadauki Nawaf da dakarun ƙasar Saham su 40,000, sai aka yi wani irin karo tamkar dutse da dutse, domin duk yawan mazajen nan sai ga Sadauki Nawaf ya tura su baya, inda wasu suka danne wasu, take wasu suka kakkarye, wasu suka wuce lahira. Ho ho, tabbas jarumta baiwa ce, kuma sadaukantaka abin so ne, domin wani masifaffen yaƙi Sadauki Nawaf ya afka wa maƙiya, inda ya riƙa musu kisan gilla tamkar ɓarnar iska, kamar gobara da kogi, haka yake kakkaɓe rayukan mazaje. Duk inda ya girma mutuwa na binsa, yana sara tana kwashewa tana watsa su kiyama. Sai mazaje su taru su yi mar kuri su kewaye shi za su yi mar rubdugu, amma da ya kwalma ihu ya yi wani gunji, sai ga gawawwaki na zuba a ƙasa, jini na kwarara tamkar kogi ta ɓalle. Ho ho, yaƙi ya tsananta, al'amarin ya munana, ya ta'azzara, ‘yan maza suka ji ba daɗi suka ja da baya. Sarki Hammaru ya kwarara ihu ya daka ma dakarunsa tsawa, tuni wasu dakarun kimanin miliyan 5 suka afka filin daga. A tare suka afka ma Sadauki Nawaf. Ganin haka Sadauki Sawwam ya kurma ihu ya kai ma ɗan uwansa Nawaf ɗauki. Nan fa suka haɗa ƙarfi da kaifi, da kaifi, ƙarfi da kaifi, da kaifi da tsini, suka riƙa kifar da mazaje kayya. Al'amarin ba kyau ba daɗi, domin Sawwam da Nawaf suka da maƙiya suka riƙa tura mazaje kiyama suna yi musu kisan kiyashi, inda suke yaƙar maƙiya sai ka ɗauka aljanu ne, domin sun zama wa maƙiya annoban mutuwa, kisa suke ba shari'a. A tare suke kai sara kuma a tare suke kai suka, sai ya zamanto a duk lokacin da suka yi sara sai sun kashe mazaje sama da 100, in ko suka yi suka sai sun soke mazaje 80. Lamarin ya ƙazanta, jini ya riƙa kwarara, gawawwaki suka riƙa yawo a cikin jini. Sadauki Sawwam da Sadauki Nawaf suka yi wanka da jini, kai sai ka rantse aljannu ne. Kai ko da yaƙi ya yi yaƙi, Sarki Haɗarani ya ga inda ake asarar rayuka, wanda shi kuma ba haka yake so ba, domin shi burin shi ya mallaki tarin mazajen Saiham. Ga shi Nawaf da Sawwam sai faman aika mazaje lahira suke, sai ya tabbatar in dai aka ɗauki wani lokaci mai tsawo ana wannan yaƙi, zai rasa mazaje masu yawa. Sai ya kwarara ihu mai tsananin ƙarfi, cik yaƙi ya tsaya inda gayyan mazaje suka ja baya, su ko Sadauki Nawaf da Sawwam sai suka ja daga suka gyara riƙon makaman suna wani gurnani kamar mahaukatan zakuna a cikin keji. Sarki Haɗaranu ya keto dandazon mazaje ya ɗaga murya ya ce, ya ku mazajen birnin Saiham, lallai ku sani ni Sarki Haɗaranu ban zo birninku ba don in kashe ku, a'a, kawai na zo ne domin in mulke ku, domin ina da burin ɗaukaka ƙasarku fiye da yadda take a yanzu. Ku sani, ya ku mazajen Saiham, inda zan bar ku ku ci gaba da gwabza yaƙi da sadaukaina guda biyu, Nawaf da Sawwab, to fa ba za ku iya nasara a kansu ba, kuma tabbas idan aka ci gaba da gogawa to fa ƙarshe sai an nemi dakare ɗaya a cikinku an rasa, tabbas duk sai Nawaf da Sawwab sun tura ku lahira. Jawabin Sarki Haɗarani ya ratsa jikin mazaje, da irin masifa da balbalin bala'i da Sawwab da Nawaf suka sauke musu, dole ne su yarda da kalaman Sarki Haɗaranu. Tsit filin dagan ya yi kamar ba kowa, sai hucin maza kake ji. Duk wannan bayanin Sarki Haɗaranu yake yi, Sarki Hammaru na gefe guda yana jinsa, sai wani cika yake yana batsewa game da kumbura yana sacewa game da cije baki. Bai tanka ba sai da Sarki Haɗaranu ya kammala jawabansa, sai shi ma ya kwarara ihu wanda ya kaɗa hantan mazaje, tilas kowa ya juya kallonsa ga Sarki Hammaru bin Jamal. Sai ya kalli Sarki Haɗaranu ya ce, Kai tsinanne, kai la'ananne, tabbas na ji daɗin tsaida wannan yaƙi domin na tsani mutuwar mutanena a gabana, yanzu yaƙi ya zama tsakanin ni da kai. Ya ƙara ɗaga murya ya ce, lallai yanzu ƙasar Saiham tana tsakanin ni da kai, kuma alƙawari ne ni da kai, za mu goga yaƙi kalma da kalma, dantse da dantse, takobi da takobi. Kuma ina mai rantsuwa da girma da daraja na iyayena, duk wanda ya nasarar kashe wani, duk wanda ya nasara tsakanin ni da kai shi ne zai zamo sarkin ƙasar Saiham. Baki ɗaya jama'ar da suke wajen suka ɓarke da ihu suna ɗaga takubba gami da bubbuga makamai, alamar jama'ar birnin Saiham sun amince da wannan gasa. Su ko yara huɗu, Kairuf, Lamir, Zamir da kuma Kilzam, suna bisa aljani Jegede yana tsula gudu a sararin samaniya, inda Yarima Lamir ya ce da Jegede, ya kai babban aboki, shin ba ka ci gaba da ba mu labarin ƙasarku ba? Jegede ya ce, ina, ai babu lokaci domin wannan tafiya tamu. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Bangon Duniya, littafi na 7. Za mu ɗora da littafi na 8 wanda shi ne ƙarshen littafin yanzun nan. Lokacin da aka tsere tsakanin baƙar aljana da Jegere, sai ya kasance suna tsola gudu na fitan hankali, har ya zamo Jegere ya ƙure ma baƙar aljana gudu, suka kasance suna gudu kunnen doki tamkar walƙiya. Ho-ho! Kwatsam sai ga tawagar wata runduna, rundunar jama'ar aljanu da mutane suna ɓarkowa gaɓar yamma, arewa da kudu. Rundunoni ne fiye da 700 ƙarƙashin jagorancin shugabannin aljanu da mutane, kuma kowane shugaba da jama'arsa burin shi ya mallaki sarƙan ajali, wanda a halin yanzu tana hannun baƙar aljana, wanda a halin yanzu tana tsakiyar mayaƙa fiye da miliyan 40. Danƙari, nan fa aka sa baƙar aljana da Jegere a tsakiya, inda tsabar shaiɗanci aka yi tsaye cik a sararin samaniya ana hararan juna. Kairuf ya dubi baƙar aljana ya ƙyalƙyale da dariya ce, ke tsinanniya, shin baki san riƙon mahaukaci sai sarki ba? Ashe baki san babba sai babba ba? To idan baki sani ba ki sani, babu wani rai mutum ko aljan da yake da zarafi ko ikon riƙe sarƙan ajali a hannunsa tsawon sa'a ɗaya face ni. Lallai mutane da yawa, aljannu da yawa sun jarraba riƙe wannan sarƙa, amma ƙarshe sun mace ne a banza. Ya daka mata tsawa ya ce, ke sakarya, maza ki miƙo min sarƙata matuƙar kina so ki rayu. Maimakon baƙar aljana ta tsorata da jefa ma Kairuf sarƙan ajali, sai kawai ta bushe da dariya. A ƙarshe ta ɗaure fuska ta ce, wane mutum wane aljan? Ta ce, kai yaro, ka sani tun ran da wannan sarƙa ta shiga wuyarka, alhali kai baka sani ba nake biye da kai domin in raba ka da ita, amma ban samu dama ba sai yau shine kake so in miƙo maka ita cikin sauƙi. Ta ƙara bushe da dariya ta ce, lallai mutuwa ce kawai za ta raba ni da sarƙan ajali. A daidai lokacin da yawan sadaukin sarki ya kurma ihu gami da daka ma baƙar aljana tsana cewa, ke sakarya, lallai ki sani littafin ki ya gabata, ƙaddarar ki ta riga ta auku, dama cewa ke matacciya ce, domin kin riga kin ɗauki ajalinki. Kafin ta yi magana, tuni ya yi ma dakarunsa tsawa ya ce musu, ku sare kan aljanan can ku kawo min kanta, sannan duk wani dakare da ya kusance ku, mutum ko aljan, dodo ko dabba, ku tura shi kiyama. Hoho! Dakarun suka yi gunji suka yi kan baƙar aljana, inda ita ma ta zare takubba guda biyu ta kwarara ihu kayya. Tamkar ta gayyaci kowane tawaga, sai ɗaukacin tawagar dakarun aljanu da mutane miliyan 40 suka yi kanta suna ruri gami. Nan fa dakarun aljanu su miliyan 40,000 suka yi kanta suna ruri gami da ihu, suna girgiza makamai. Ya subhanallahi, nan fa aka yi kicibis mugun gamo, inda aka haɗa tsakiya suka kaure daga zamin yaƙi mai taken a mutu, inda aljanu suka riƙa feshin wuta suna toye mutane gami da farke tumbin mazaje. Kayya! Lallai baiwa na ga ɗan adam, domin kamar goji haka mashahurin mayaƙa daga jinsin bil'adama suka shiga tsakiyar filin daga suka riƙa kisa ba shari'a, kisa suke ba mutum ba aljan, inda kowane taliki burin shi ya kai ga baƙar aljana domin ya rabce sarƙan ajali a gurinta. Amma sai ta zamo tamkar ruwa a sahara, domin duk wani aljani ko mutum da ya kusance ta to fa zai mutu, domin tuni zai ji saukan takobi ko mashi, kibiya ko barandami ko kuma wuta ta ƙone shi.
Hari daga al'umma ma'abota son mallakan sarƙan ajali. Nan fa aka riƙa asarar rayuka, gawawwakin aljanu da mutane suka riƙa zuba ƙasa daga sararin samaniya tamkar ana ruwa. Jini ya riƙa zuba tamkar ruwa da bakin ƙwarya. Sararin samaniya ya dame ya hargitse da ihun mazaje game da ƙarafkiyar makamai. Dankali manyan tsuntsaye suka riƙa faɗawa ƙasa matattu, lamarin ya ƙazance, muni ya yi muni. Kashe rayuka ake, amma wani abin mamaki sai jama'a da jinsin aljanu da mutane sai tuttuɗowa ta ko'ina suke. Duk wannan masifa da ake sauke ma juna, to Yarima Lamir, Kairuf, Zamir, Kilzam suna gefe a bisa jegare suna kallon balbalin bala'i. Kai ko da Yarima Lamir ya ga yaƙi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya ce, abokai, lallai mu ne za mu kawo ƙarshen wannan yaƙi. Jegare ya ce, kai yaro, rufa ma kanka asiri, ta yaya za mu da wannan ƙazamin yaƙi? Lallai in muka yi kuskuren shiga wannan yaƙi ba makawa sai mun mace. Kawai sai Zamir ya bushe dariya, ya dubi aljani Jegare ya ce da shi, kai aljani, kana da girman jiki amma ba ka da tunani. Ka mance mu yaran ajali ne, kowa ya tunkare mu sai ya mutu. Ya dubi abokan shi ya ce, ko ba haka ba ne abokaina? A tare yaran suka amsa suka ce, tabbas sai mun shiga wannan yaƙi. Jin haka sai aljani Jegare ya kwarara ihu ya ce, wayyo, yaran nan tabbas su ne ajalina. Kairuf. Lokacin da aljani Jegare ya kwarara ihu ya tsunduma cikin wutan nan, sai ya sha mamaki. Ba komai ba shi mamaki ya face ya ji saɓanin abin da yake tsammani. Wato tsananin ƙuna, sai ya ji tamkar ya tsunduma cikin fadama mai tsananin sanyi. Ya ce, kai wannan lamari da mamaki yake. Sai Kairuf ya bushe dariya ce, in dai kana tare da Zamir ɗan sarkin tsafi Zafaranu, to ka sani babu wani abu na tsafi da zai cutar da kai. Take Jegare ya ɗaga kai don ya jinjina ma Zamir, kawai sai ya ga Zamir a tsaye ya rintsa idanunsa yana ta ambaton kalaman tsafi cikin sauri irin na ban mamaki. Yarima Lamir ya ce, kawai ka ci gaba tafiyarka aboki, ka tunkari baƙar aljana, mu za mu ji da ita. Ita ko baƙar aljana tun da ta ga yaran nan sun tunkaro ta gadan-gadan, ga shi wani abin mamaki, duk masifan yaƙin da ake gwabzawa a sararin samaniya, miyagun sara da suka, jifa da majajjawa da sauran miyagun kayan yaƙi baya samun waɗannan yaran. Sai dai duk bala'i da masifan da aljanu suka jefo ta sauka a kawunansu. Baƙar aljana ta riƙa aika ma da yaran nan kala-kalan masifu daga taskan tsafi, amma baya samun su. Wanda a ƙarshe ba ta yi aune ba, kawai sai ta ga Jegare a gabanta, inda ta fara kai masa sara da suka, shi ma ya fara maimaita in ba da mai da martani. Sai Zamir ya buɗe idanunta wanda suka yi jajir kamar garwashin wuta, sannan ya ciro wasu jajayen masu guda huɗu ya miƙa ma abokansa ɗaiɗai. Kawai sai suka kwarara ihu suka daka tsalle, inda Zamir ya sauka a kan baƙar aljana ya tsira mata mashi. Tsananin zafi ta kwarara ihu ta kai marmaka da rabcecen hannunta. Tuni Kilzan ya jira dantsen hannun shi ma ya soka mata mashin, ta kwarma ihu kafin ta dawo daga cikin hayyacinta. Yarima Lamir shi ma ya soka mata nasa mashin a ɗaya hannun nata, inda Kairuf ya cika mata a ƙirji kan ta kame da ƙasa, ko da motsi tana ji tana gani. Kairuf ya zaga sarƙan ajali a wuyanta ya mayar wuyansa. Tuni Kairuf, Kilzam, Zamir, Yarima Lamir da Zamir suka dira a bayan Jegare, inda shi kuma ya yi wani yunƙuri ya ƙara cillawa sama. A lokacin ne baƙar aljana ta dakarkare ta kwarara ihu ta yi bindiga ta tarwatse. Shauran dakarun aljanu da mutane suka rabka ihu a tare kuma a lokaci guda suka bi bayan Jegare tamkar ƙudan zuma. Haka jama'ar aljanu da mutane da hatsabibai daga jinsin halittu marasa adadi suka yi bayan Jegare, suka riƙa jifarsa da ƙofofin tsafi nau'i daban-daban. Kairuf ya ce, kai abokai, lallai muna cikin bala'i. Dubi yawan halittun duniya, wai kuma mu suke bi. Zamir ya ce, kuma ba za su taɓa nasara a kanmu ba, tabbas sai mun isa bangon duniya domin bai da sarƙan ajali mahallinta. Ko jin haka sai Jegare ya ce, wai ma wani tsinanne ne ya rabo ta daga mahallinta? Zamir, Lamir, Kilzan da Kairuf suka bushe da dariya. A daidai lokacin ne suka yi Jegare ya kwarara wani uban ihu, tsit suka yi tamkar sun hango ajalinsu. Ai kafin su tambaya Jegare abin da ya same shi, sai suka gudunsa ya ragu, sannan yana tangal-tangal a sama, kuma ya ƙasa lu sai kuma ya sama. Kairuf ya ce, aboki, me ke faruwa ne? Shin baka da lafiya ne?
Da ƙyar Jegare ya iya buɗe baki yana aman jini ce, lalle wata kibiya daga cikin kibiyoyin da maƙiya ke jifan mu da su ta same ni, kuma tabbas tsafaffiya ce. Lallai ina jin dafinta na ratsa sassan jikina. Tabbas nan da wani lokaci komai na iya faruwa. Hankalin yara ya tashi, gashi dandazon maƙiya na tunkaro su. Karif ya dubi abokinsa ya ce, menene abin yi? Abokai, lalle muna cikin haɗari da yiwuwar za mu hallaka a sararin samaniya. Yarima Lamir ya ce, a'a aboki, lalle mai rai ba ya rasa motsi, ya zama dole mai wani abu. Sai ya dubi Killan ya ce, ya kai ɗan sarkin mafarauta, na tabbata kana da amfani a wannan gurin. Shin za ka iya gano mana a wane daji muke? Killan ya ƙura ma ƙasa ido, kallo irin na ƙurilla, can sai ya ce, muna yankin Samnaz, dajin da ke kusa da koren daji, sannan tazaran da ke tsakaninmu da ƙasa bai wuce tsayin bene mai hawa bakwai ba. Caraf Zamir ya karɓa ya ce, tun da haka ne lallai a wannan dajin za mu sauka komai fanjama-fanjam. Yarima Lamir ya ce, to ai Jegare ba zai iya sarrafa fuka-fukansa ya sauka lafiya ba, ba tare da ya cutu ba. Sai Zamir ya ce, ba komai, ya saki jikinsa kawai ya yi yunƙurin aikata wani abu, ni zan jarraba sarrafa shi da ƙarfin tsafi. Karif ya ce, da kyau aboki, mu aikata hakan, lallai akwai kasada, to amma ba ma da zaɓi, saura ƙiris maƙiya su afka mana. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na 7 wanda ya ƙare muka shiga na 8. Insha Allahu za ku je mu a ci gaban labarin, amma kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin.